Bari mu fara lissafin namu da wannan rana 1 October wa 'yan ƙasa na gari. Happy Independence, kada ku bi ni bashi, mu koma kofin zakaran nahiyar Turai. Daga yadda ta kaya zagaye na biyu kenan a cikin wasanni guda takwas takwas ɗin farko kafin a tsallaka zagaye na 16. Mun ga yadda Real Madrid ta tafiyar awa 11 ta dawo da kwalakwale biyar abin duba a wannan lokacin. Arda Güler, Kylian Mbappe abin san barka wa mutanen Madrid suka ce wannan lokacin mu ne. Na gano a teburin faɗi ra'ayinka wani ya magantu ba su suka kamo zoman bara ta aka ba su a teburin faɗi ra'ayinka abin duba. Kairat Almaty su suka kawar kwallaye guda biyar wa Real Madrid. Kylian Mbappe na da kwallaye uku. A wannan kakar sai ya kasance jimillar kwallaye 13 cikin wasanni guda 12 da ya doka wa ƙungiyar. To ya lissafin zai tafi kenan wa mutanen Arne Slot zakarin Premier? Ya kasance sun yi rashin nasara a hannun Crystal Palace karon farko a wannan sabuwar kakar. Sai ya kasance back to back sun yi rashin nasarar wasa a gasar cin kofin Premier da kuma Champions League. Idan muka yi duba, Galatasaray su suka doke su da ci ɗaya mai ban haushi taimakon ɗan wasa Osimhen. 2-2 aka tashi wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham da Bodo, aka yi rabon maki abin kallo. Wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da Benfica, Mourinho ya yi rashin nasara, Chelsea sun doke su da ci ɗaya mai ban haushi. Kamar hakan Liverpool dai su ma aka doke su wa lissafin Atletico Madrid abin duba. Cikin wasanni guda biyu sun samar da ƙwallo 10, biyar biyar idan kun ɗau lissafi 10 kenan. Wasan Real Madrid a gasar cin kofin La Liga, a nan kofin zakarin nahiyar Turai suka doke Frankfurt. Wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax da ci 4-0, sai ya kasance sun samu maki uku karo na farko. Wasan farko Real Madrid doke City idan kun tuna, a wannan lokacin su ma sai suka doke Ajax. Aubameyang ya taka rawar ku zo mu gani da ƙwallo kuma da taimako wajen cin ƙwallo. Dan shekaru 38 da taka rawar ku zo mu gani a wannan lokacin yana nan tare da ƙwarewarsa. Wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich kafin wannan wasa zagaye na biyu a kofin zakaran nahiyar Turai. A cikin wasanni guda takwas sun ci ƙwallaye guda 30 daga lissafin sabuwar kaka idan mun ɗauka. Bayan kammala wannan wasan sai ya kasance ƙwallaye guda 35 cikin wasanni tara abin duba. Haka zalika sai ya kasance wa ɗan wasa Harry Kane ko kuma Kylian Mbappe abin kallo. Wane ne zai zama unstoppable a tsakanin su wajen cin kwalakwalai a wannan kakar? Dan wasa Kylian Mbappe, Erling Haaland ko kuma ɗan wasa Harry Kane? Wannan shine zai zama abin tambaya. Serhou Ledley Guirassy yana shigowa cikin su domin take musu baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund, wanda ya mataki na uku a kofin zakarin nahiyar Turai ko na biyu a wancan kakar da ta gabata idan kun tuna. Raphinha shine ya tafi da gwarzon takalmin yawan cin kwalakwalai a wannan lokacin, zamu jira mu ga yadda za ta kaya. To amma daga lissafin yau wasannin da za a doka abin kallo, Monaco da Manchester City wani tsohon dabi. Daman Monaco ta saba ba Manchester City tuntuɓe a kofin zakarin nahiyar Turai, kada ku ce kun bi ni bashin magantu akan wannan wasan. Idan muka tuna wani lokaci Kylian Mbappe dan matashin ɗan wasan kafin komawa Paris Saint-Germain. Arsenal da Olympiacos abin kallo, wa Arteta na buƙatar samun maki uku ya haɗa maki shida cikin wasanni biyun kofin zakarin nahiyar Turai abin duba, wannan shi ma zai zama abin magantuwa. Idan ya kasance Arsenal ta karɓi bakuncinsa a gida a filin wasa na Emirates za a taka wasan. Athletic Club da Borussia Dortmund abin kallo sun je bakunci san Signal Iduna Park. Mutanen Sifaniya sun tafi Jaman buga wasa, za su haɗu da Sihaw Yadda Guirassy da kuma ɗan wasa Inaki Williams. Sai dai Nico Williams zai taka rawar kuzo mu gani, 'yan Barcelona ba mamaki ka iya yin biki. Ba fa a raina wasa a kofin zakarin nahiyar Turai, duk wasan da ka gani yana da tasa irin rawar. Duk wani wanda ka gani a nan zakara ake kiransa, ko guda Copenhagen ne ko kuma Union SD. Kada ka taɓa raina ƙungiya, sai mun jira mun ga yadda za ta kaya wani Newcastle da suka je bakunci gidan Union SD. Wannan zai zama abin kallo. Kafin ne magana akan wasan baka, bari ku ji in ce wani abu akan Leverkusen da PSV. Tun bayan tafiyar Erik ten Hag, Leverkusen sun samu daidaito, suna samun nasarar wasanni abin kallo. To ya makomar mutanen Sifaniya da su karɓi bakuncin 'yan Serie A wasan Villarreal da Juventus abin duba? Za dai mu jira mu gani da ta faya wa Average Sims a kofin zakarin nahiyar Turai abin kallo. Dusan Vlahovic, Yildiz har ma da ɗan wasa Kase Sau wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus da nata shirin. Wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal akwai su Parejo, Pepe tsohon ɗan wasan Arsenal ya taka rawar ku zo mu gani. Sporting CP da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, wasan da zai zama abin duba, mutanen Portugal sun je Italiya bakunta. Wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli da kyakkyawan daidaito idan muka yi duba a gasar cikin gida da waje abin kallo. Wa wasan farko rashin nasara suka yi a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, su ɗan wasa De Bruyne na buƙatar maki uku. Su McTominay har ma da ɗan wasa Højlund zai zama abin kallo a wannan lokacin. Kwanakin baya Sporting CP sun ɗan samu ɓarɓarcewa bayan tafiya Amorim, zuwa wannan lokacin sun samu daidaito. Abin kallo a kofin zakarin nahiyar Turai wasan Barcelona PSG, bari ku ji wani batu. Babu Gabi, babu Raphinha, duka suna ciwo, amma an tabbatar da Balde ya dawo cikin rukunin tawaga. Wa Hansi Flick yana buƙatar sake samun wani maki uku wanda zai kasance abin duba wannan lokacin. Wasan farko Rashford ya taka rawar ku zo mu gani da ya kasance an haɗu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle da ƙwallayensa guda biyu sai kasance abin duba, kyautar man of the match ya ɗauka a wasan farko. Ya wasan na biyun zai kasance da Paris Saint-Germain, Rashford za a fara ko kuma ɗan wasa Lewandowski? Lamine Yamal na cikin tsarin nasa bayan Raphinha ya samu ciwo, wataƙila 'yan wasa ka iya samun damar da su taka. Gabi an riga an masa aiki ya tafi lissafin watanni, babu shi cikin tawagar da za a ayyana.
Mai tsaron gida Garcia shi ma ya samu ciwo, don haka Szczesny yana da dama. Na ji wani ya ce a tattaro sigara a kawo gudunmawa domin samun taka rawar ku zo mu gani abin kallo a kofin zakarin nahiyar Turai. Ba sa ta karɓi bakuncin PSG. Babu dan wasa Marquinhos, babu Desire Doue, babu Khvicha Kvaratskhelia, babu Dembele. Vitinha ya dawo amma bai da total fitness, sannan kuma akwai João Neves ya dawo daga ciwo. Fabián Ruiz ya dawo daga ciwo. Abin kallo wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG na fama da matsaloli. Za dai mu jira mu gani da yadda za ta kaya, amma ciwo ba zai zama uzuri ga kowace ƙungiya ba a kowace irin gasa, domin kai mai horarwa kana da alternative din samar da canji domin yin nasara. Haka dai za ta kaya daga lissafin wasannin yau. Abin duba a daren yau ya kasance yan adawa a teburin faɗayenka sun ɗauko ganguna sun yi shirin duka domin ba da sauti wa yin bukukuwa abokanan hamayya zai zama abin kallo, musamman wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da PSG. Wa Barcelona da ƙwarin gwiwar samun nasara akan wannan wasan. PSG idan suka doke ba sai ya zama abin cece kuce, sun zo da ciwo amma sun doke ku, abin kunya kenan. Daman fa daga lissafin wasannin ƙarshe yadda ta kaya, za mu iya cewa head to head ake tafiya wajen nasara da kuma kunnen doki tsakanin Barca da PSG. Wannan shi zai zama abin kallo bayan Barcelona na fama da kwazucin cire su da suka yi a kofin zakarin nahiyar Turai a shekarar ta gabata. Kada ku ce kuna bi na bashi, ba wannan shekarar ba, shekaru 2 idan kun ɗauko lissafin gasussukan daga mabambantan matakai a semi final har ma da quarter final. Ga ƙungiyar ƙwallon kafan ta Barcelona a wannan lokacin, Pedri ba mamaki ka iya taka rawar ku zo mu gani. Haɗin Pedri da kuma ɗan wasa Vitinha, haɗuwar ɗan wasa Nuno Mendes da Lamine Yamal, abin kallo. Za dai mu jira mu gani yadda ta kaya a comment section. Na san za ku maganta akan wannan wasan Barcelona ko PSG, mu haɗe a can. Daga nan sai mu tofa albarkacin mu akan wasan Arsenal da su da Olympiacos. Za mu jira mu gani abin duba a kofin zakar nahiyar Turai wannan lokacin.